Yanzu abin da za mu yi. So ki tafi bakin ki ɗanin ƙafanki.
Anguwa zan tafi ko ina?
Gidanku za ki koma.
Gidanmu?
Eh.
Ai ni da kai a cikin gidan nan muna nan.
Dawa.
Da ni da kai.
Shi kenan.
Kuma yanzu ka wuce ka je ka kawo min abinci fa ne.
Haka ne je ki je ki.
Wani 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 tafi.
To. Neman na ai shekantaka ce ai biki ce. Ni ma na isa in na fita gidan nan an saki ka samu sati 2.
San zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne ƙarya ba ta ɗiya.
Gashi nan labai.
Yake shi ne wannan?
Gashi yau ya
Sannu baba.
Yauwa.
Na wuni.
Sannu na gajiya.
Ya gida.
Alhamdulillah ya aiki.
Lafiya ƙalau.
Ya wajen naku.
Lafiya ƙalau.
Ya lokaci.
Lokaci gashi muna cikin ta.
To alhamdulillah.
A gurguje baba, wannan bawan Allah ne ya je report ɗinka a station akan wasu kuɗi nashi.
Ba ci aka yi ba. To yanzu na san da su. Da can yana zuwa yana mana magana muna ta yi. Na ce ban san da su. Tunda hukuma ta shiga. Na san.
Ka ji ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka ji ko?
Eh, na zama.
Da ya ce kwata-kwata shi ban ba shi kuɗi ba.
To wannan magana mu ne da kai.
Ai yayi a gabana.
Magana mu ne da kai. Ko kana za ka iya wani abu.
A biya ni.
Yaro, kwantar da hankalinka. Ai kai kyan kai tunda haka tuna da hukuma ka je kai report a station, ko ba haka ba? Saboda haka baba.
Nan na ga gaskiya, nan na ga hikima. Shi da ma in dai kaga mutum da gemu, da saje da gemu, to ya shingice fuskarsa. Eh, ba komai zai shiga fuskar shi ba.
Yanzu a gurguje ba za mu yi aiki akan titi ba. Ya je ya rubuta statement a station, shine aka ce kai ma an kawo ka ka zo ka rubuta naka.
Na san wannan magana. Amma in ma na je can irin ka zan tarar.
Haka ne.
To tun da haka ne magana ne kawai, magana in ma mun je can kuɗi ne babu, amma na san da su. Zancen kenan. Yanzu ku je kai.
Kai.
Ka kai ba rashin kunya.
Kai.
Ka kai ba rashin kunya wanda da hukuma ba.
Babu fa.
Yaro.
Ni wallahi ba
Kaga.
Ba za ka yi da ba?
Kai saurare
To ban san don Allah ranka ne. Yi ma aikin Yi ma aikin gafara.
Saurare ni.
Ban san da su ba.
Saurare ni. Kada ka tada hankalinka.
Ah!
Kana ji fa yana bai san da su ba.
Ka tsaya mana.
Da kai ba.
Me amfanin zuwa ka kai hukuma ƙara ba dan abi maka haƙƙinka ba?
Haba malam.
To ai kwantar da hankalinka kamar kuɗinka sun fito. Ya fi ƙarfin hukuma ne shi?
Gaskiya sai ya biya ni.
To kwantar da hankalinka kar ka ƙara magana. Saboda haka baba, mu hukuma ba ma yin aiki akan titi, ba haka muke ba. Dole sai mun dangana ga station. Dole ne.
Ana ranka daɗe. Kuɗi na san da kuɗi. Kuma kai na san ka hukuma ne. Kuma hukuma ba a yi mata wasa. Kowaye shi. Bai yi ƙarfin hukuma ba. Ko ba haka bane zancen yake. Kai in kai ne.
Ni ba nan kai.
Kai in kai ne. A kai.
To ba
kai. Ba na ce kaka ƙara magana ba.
Ya zai mana rashin kunya.
Ka ƙyale ni da shi ai
Da ka iya da iya ka iya karɓa ne.
Baka ɗauki doka a hannu ba.
Idan na san hukumar ne shi yasa, amma da ka ga yadda za a yi ma.
Baba, listen to me. Yanzu da Allah ba na son ɓata lokaci. Kaga ban zo da biro da takarda a nan ba. Da zan yi statement akan titi da zan taho da biro. To dole sai mun koma kan kanta. Saboda haka sai ka daure ka tashi mu karasa.
Gidan nan ko za
A'a ai ba komai, akwai muna da shi a station biro da takardan ba ka tambayo a gida ba.
To mu je mana dan ina ne wurin abin din. Wani police station?
Kwalli division.
Oh, na san wurin.
To sai mu karasa.
Eh, in ba
Muka je ba bai biya.
A ai da kai za mu je ka gaishe shi.
Kawai a daure shi in dai bai biya ni ba. Kawai a kulle
Na ce maka ka daina tada hankalinka. In kana tada hankalinka sai in ga kamar
ka bashi wuri ka yi ɗiba.
Gashi baba.
Ya ba duk da
Tattarar rakenka.
Baba.
Da can
Baba.
Tattara mu je ka karasa sha a can da Allah.
Oh, ko
A tattara tattara.
Ka koyi bai Allah.
A'a. Ɗiba rakenka.
Bari taimaka mai ɗiban masa.
Ya ɗauki kuɗi rabi.
Ba komai mu je duk ina gani.
A ban sha ba, mu je.
Ba abin da mazafi amma hannunka na san dahi da ke hannun shi. Na san dahi ke da hannun shi zo shi ya mun ci mutunci.
Baba kai mahaifinmu ne.
Ya mayar.
Mu je da Allah.
Ya mayar ranka dai.
Ba na so in riƙa haɗa ka da Allah mu je akan magana ɗaya baba. Mu je.
Aje.
Sai in ajiye.
Ba ni nan ni na riƙe.
Ah!
Da kai ba ni Mu je.
Fasa taimakon.
Ka sa dahi a hannunka ka zo ka zo.
It's okay baba, mu je mu je ya.
San zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar Jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne, ƙarya ba ta ɗiya. Gashi yau ya ɗauki jangon ƙarshen masu riya. Ture ka ga tsiya halin ka yau sai ka ji jiki.
Malam Sani, haƙuri za ka yi. Ka yi haƙuri da dukkanin abin da ya faru a kanka wanda ya riga ya wuce. Duk abin da ka gani a duniyan nan, Allah Ubangiji shi ya ƙaddara shi, inda duk ya faru shi ya rubuta haka kuma za a yi. Babu wani mutum da zai kauce wa irin tafarkin da Allah Ubangiji ya ɗora shi a kai wanda ya ƙaddara masa kowa ya shi. Dangane da abin da ya faru, ko da ke mun yi shawara da kowa ba, amma na yanke shawarar na baka Rabi'a aure, amma ya ka gani?
Na'am.
Rabi'a zan baka ta zama madadin wacce ka rasa. Menene shawararka?
To, ai Allah ya gafarta malam, ka gama magana tun a farko da ka ce abin da Allah ya kadarta. To, ni ma na karɓa, babu komai, na karɓa. Ai har abada ba a bari a kwashe dai.
Gaskiya ne.
Eh, na karɓa.
Gaskiya ne.
Kuma na gode madalla. Allah isa hakan ne ya fi alkhairi. Dan sau dubu za ka ga kai zaɓinka da ka zaɓa ba shi ne zaɓin Allah ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Allahu
Na'am.
Malam, dan Allah dan Annabi a roƙan mun shi. Dan Allah dan Annabi ya yafe mun wallahi, sai yanzu na gane kure na wallahi. Na yi kurakure da dama wallahi, kuma wallahi ta bawa ce wallahi duk ta ja mun wannan wallahi. Dan Allah ina neman gafara a gurin su.
Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Duk mutumin da yake da hannu akan wannan lamari, idan kabarinsa yana ci da wutar lazawiya, ba zan yafe ma ba. Na sha wahala, na bi dare, na bi rana akan nema, ba na iya bacci domin me na tsira da mutunci na.
Dan Allah dan Annabi malam. Dan Allah dan Annabi. Wallahi duk ta bawa ce wallahi ta dora ni akan keken beran nan wallahi.
Dama ai abin da kika maimaita kenan. Abin da kika maimaita kenan. To Malam Sani, waccan kalma da na gaya maka ta farko dai ta haƙurin nan ita ce zan sake gaya maka. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, Allah Ubangiji bai wa kowane irin bawa kowace irin kyauta mafi faɗi da yalwa wacce ta kai haƙuri. Bahaushe yana yin magana mai kama da nasi, yana cewa kowa ya haƙuri ice bai ci nasara ba, haƙurin nan kaɗai. Yi koyi da ta'ada irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya yin sakamako da mummuna akan mummuna idan aka yi masa. Duk lokacin da aka masa mummuna sai yi kyakkyawa. Saboda ka gaba baka san me Allah zai yi. Ta iya yiwa Rabi'a ta zama ita ce tushen arzikinka har na lahira.
Shikenan. Gafarta malam. Wannan lamari da kai sun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yafe
Sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah.
musu har abada.
To masha
Duk ma wanda ya min laifi na yafe masa duniya da lahira, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Eh.
To
Ni ma ina roƙonka duk abubuwan da na maka don Allah ka yafe min, ka yi haƙuri.
To sai ka gafarta mata.
Na yafe miki.
Irin abin da ya faru a kanki babu abin da ya dace miki illa ki fawwala wa Ubangiji lamarinki da isa miki. Da daman akan samu mutane wanda suke da lamari irin wanda kike kansa, amma sun yi haƙuri har Allah Ubangiji ya sa sun ci gaba da rayuwarsu har ta je ƙarshe kuma, domin sun bi hanyoyin da aka ɗora su a kai. Sannan kuma da yawa an samu mutane wanda irin halin da ke ciki suna cikinsa, amma kuma haka suke rayuwa. Kuma ke jan hankali na a wajenki shine ki fawwala wa Allah irin halin da kika tsinci kanki a cikinsa. Da yawa ana cewa cuta ba mutuwa, kuma al'umma da dama suna tafiya a irin gwadaban da kike tafiya, amma idan suka ɗau wani tsari Allah yana sa su gama rayuwarsu ba tare da wani abu ya same su. Ubangiji Allah ya sauka. Allah ya kiyaye gaba. Yau Annabi
Malam na gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
ربنا تقبل منا.
Amin.
وتب علينا يا
Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. السلام الحمد لله.
Fatiha.